Duk saƙon da annabawa suka zo da shi, sawa'un mala'ika aka turo kai tsaye ya zo da shi, ko sako ne Allah ya yi magana da annabi kai, ko kuma annabi ya kalla a mafarkinsa. To in annabi ya yi magana, to ba son zuciya ya faɗa ba. Shi yasa Allah madaukakin sarki da yake magana akan annabi ya ce bai bata ba, sai ya zo ya ce wa ma yantiqu anil hawa, annabi bai magana a bisa son zuciya, in huwa illa wahayin yuha. In ma zai magana, to sai abin da aka masa wahayi. To wahayin da aka masa, in ma ya zamto wahayi na Alqur'ani mai girma, in ma ya zamto wahayi ta ilhama, in ma ya zamto mala'ika ya zo ya kawo masa wani sako ko su tattauna, kamar hadisi na biyu cikin arba'una hadis inda yake cewa atakum liyu'allimakum dinakum, ya tambaye shi akan musulunci, imani, ihsani, tashin kiyama. Kaga mala'ika ne sun tattauna kai tsaye. Kaga wannan hadisi ne. To don haka 'yan uwa musulmai, hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan muka dubi Qur'ani a jumlace, to hadisai ma wahayi ne. Sai dai hanyoyi da wahayin ya sha bamban, hanyoyin wahayin ya sha bamban. Wancan an tura mala'ika ɗan sako kai tsaye, tunda ya ce nazala bihi ruhul amin, mala'ika Jibrilu amintacce shi ya sauko da shi. Shi kuma wannan hadisi magana ce da ya fito wato daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasu hadisan mala'ika Jibrilu zai zo ya sami annabi su tattauna ko ya sanar da shi, wasu hadisan kuma annabi zai kalla a mafarkinsa ya zamto ilhama, wasu hadisan kuma hadisai ne makudusi, kawai annabi ya ce qala Allah ta'ala. Kaga kenan yayi munajati da ubangijinsa min wara'i hijab kenan. To don haka hadisai wahayi ne a wannan ma'ana. Duk wanda yana shakkan cewa hadisai ba wahayi ba, to sai ya gaya mana menene ma'anan wahayi, tun daga shi nan mun bayyana nau'ukan wahayi a cikin Alkur'ani mabambanta.